Yanzu ku duba 'yan ƙur'aniyun yadda suka taso gadan-gadan suna cewa su sam babu wani hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ƙarya ne, duk hadisan Yahudawa ne, ƙur'ani zalla. Kuma shi da yake cewa ƙur'ani zalla ɗin, da zai zo yana fassara ƙur'anin, daga nan zaka gane ba ƙur'ani zalla shi ma yake bi ba, shi ma jawabi yake yi, ko ba haka ba ne? Wannan jawabin da kake yi din, to ai shine maganar cewa ba ƙur'anin zalla Allah maɗaukakin sarki ya ce abu ba, a'a, da ƙur'ani da hadisi. To kai yanzu kana ƙoƙarin hana mu ɗaukar hadisin Annabi, amma kuma kana so ka lizumta mana ɗaukar naka hadisin. Jama'a, kun fahimci magana? An ƙi a bari a fassara ƙur'anin da abin da wanda aka saukarwa ƙur'anin ya fassara, shi kuma yana yin fassarar kansa. Shi yasa Malam Daurawa, Allah ya masa rahama, ya ce duk mutumin da ya ce wai ƙur'ani zalla, to abin da ya kamata yanzu ba alaran ma ya zo ba, to sai ya ce alif lam mim, sai ni ma in ce alif lam mim, a hasiban nasu, ni ma sai in ce a hasiban nasu an yi turaku, an yi turaku, an ya ƙulu, an ya ƙulu, amanna, amanna, wa hum la yuftanu, wa hum la yuftanu. Sai mu ce to zaba salati 10 ga Annabi, shikenan sai a tafi, alaran ma ya kama gaban sa, ni ma na yi nan. Shine Qur'ani zalla. Amma in dai zaka buɗu baki kai bayani, to ƙarya kake, ba Qur'ani zalla kake bi ba. Haka ne ko ba haka ba? To wannan bayanin shine muka ce Annabi ya ce aiwa mutane bayani, la tubayyinunnahu lin nasi wala taktumunahu, amma fa nabadhuhu wara'a zuhurihim. Allah ya ce tuna lokacin da muka yi alkawari da su cewa za ku yi mutane bayanin wannan littafi. Jama'a, me ne bayani ne kam? Ba shi ne fito da ma'anar abu ba, da bayyana yadda za a gane, da fassara yadda mutane za su fahimta? Na fata an gane. To yanzu suna nan sun taso da wannan bala'in, so suke sai an daina karɓar hadisin manzon Allah. To wannan shine duk yana daga cikin cutar da ku da za a yi ta yi a cikin addini, cutar da ku da za a yi ta yi a cikin addini. Mutane su dinga kirkiro aƙidun banza da maganganun banza, suna ta antayowa. In baka riƙe malamanka na da na fil azal cikin sunnar manzon Allah ba, ka biye wa sauraron su, to ba za a ankara ba sai a ganka kai ma ka fara sharing karatuttukan su, ka fara gaskata, eh fa mutumin nan fa gaskiya yake faɗa ba. Ka ji su Malam Ja'far shekara 20 30 da suka wuce duk ba gaskiya suke faɗa ba, sai yanzu ne aka samu mai faɗin gaskiya. Su Malam Albani duk ba gaskiya suke faɗa, su Dr. Ahmad Biyu ke duk ba gaskiya suke faɗa, su Malam Abubakar Mahmud Gumi duk da ba gaskiya suke faɗa ba, yanzu ne aka samu wani ɗan bana bakwai shine wai yanzu yake faɗin gaskiya. Wallahi mutane su yi hankali. Yasa Allah ya ce in kuka yi haƙuri, kuka jure, kuka jajirce, kuka tsaya kan aƙida, kuka tsaya kan tauhidi, kuka tsaya kan Qur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce wannan yana daga cikin manyan al'amura, ko yana daga cikin abubuwa da ake buƙata na azuma da ake so musulmi ya mai da hankali a kansa. An gane maganar da kyau ko?